Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, Rawanin Tsiya, kashi na 10, na marubuciya Fadila One. Kada dai ku manta, idan wannan ne zuwanku na farko wannan channel ɗin tamu, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa. Mun gode. Zaune yake a waiting room ɗin wajejen ƙarfe 10 na safe. Bai daɗe da dawowa daga gida ba, inda ya wanka ya breakfast. A yanzu haka Hafiz shi ma ya koma gida don ya yi wanka ya breakfast, sannan su dawo tare da mami. Sadiq dai aiki yake yi a MacBook ɗin shi, aikin Bunza Oil and Gas. A gefe kuma iPad ɗin shi ce ya yi setting yadda za ta dinga ganin fuskar shi yayin da suke hira. A jiya dai sai da nan ta nace mishi ya ba ta labarin abin da ke faruwa. Sosai ta tausaya ma Hanifa jin ta kwana a cell, duk da ta fahimci ba ta jin magana. Yanzu haka roƙon shi take yi a kan ya kira ya ji ko an sake ta. Ta ce, "Cokofi, gaskiya baka da kirki gaba ɗaya. Yanzu fi sabilillah ka bar ta a cell sauro suna cizonta. Wallahi ban yi bacci ba jiya saboda tunanin halin da take ciki. Please ka kira ka tabbatar idan sun sake ta." Yana dariya ya ce, "Sannu sarkin tausayi, duk wulaƙanta nan da ta yi baki ga laifinta ba. Da gaskiya nan idan kika ga abin da yarinyar nan take yi za ta baki haushi. Daga kallonta ma kawai ni abin haushi yake ban. Allah sarki, ƙila yarinya ce." Ya ce, "What, yarinya? Na tabbata ke da ita za ku yi sa'anni. Haka kike yi ke? Ƙannenki ma da suke ƙasanki ai ba su haka. Tana irin wawancin ƙanwarki tana irin wawancin da yake yi ne? Da Allah ki dakata, kawai ba ta da tarbiyya. Mahaifinta ne ma yake ba ni tausayi. Na tabbata sai ta yi da ba don shi ba sai ta yi kwana 3 a cikin cell ɗin nan sannan ta fito." Ta ce, "Haba Cokofi, wallahi kai mugu ne. Ta yaya ma duk wannan shekarun ni da muka ɗauka da kai sai yanzu nake ganin irin halin kama na mugunta?" Ta faɗa cike da mamaki. Murmushi kawai ya ce, "Ni ba mugu ba ne, kawai da yake amshe ni ki aure ni kawai za ki gani. Na tabbata ni mutum ne mai sauƙi wanda zai kasance da ke." Ina ai Cokofi, kai gaba ɗaya a dictionary ɗinka babu soyayya, ni kuma ka ga kowane page na dictionary na soyayya ne, ai kai irin ka kawai za ka nema. Wacce take da zuciya kamar dutse, wacce za ku zauna ba tare da jin wani shauƙi a tsakaninku ba. Don kuwa idan ka auri macen da ita take son ka amma kai ba ka son ta, na tabbata sai baƙin ciki ya kashe ta. Sadiq wanda yake murmushi ya ce, "Ya salam Hanan, ni kam ba abin da zan iya faɗa na kare kaina. Na tabbata." Ta ce, "Ai na tabbata da hakan ne," ta faɗa tana hararar shi. Dr. Mansur ne ya shigo da sauri da wasu nasu guda biyu suna bayan shi. Sadiq ya miƙe yana faɗin, "Lafiya?" Dr. Mansur yana murmushi ya ce, "Ya farka kuma lafiya ƙalau yake. Bari in duba shi tukunna, bayan haka za ka iya ganin shi." Alhamdulillah Sadiq ya faɗa yayin da likitan tare da nurse ɗin shi suka shiga. Komawa ya zauna sannan ya ɗauki iPad ɗin ya ce, "Ya tashi, mun gode wa Allah." Masha Allah ta faɗa ta ce, "To yanzu za ka iya tabbatar mun sun sake ta ɗin ko yaya? Na tabbata mahaifin nata zai so ya ganta yanzu da ya farka." Ai kuwa tun kafin ta ƙarasa magana suka jiyo masifa. Hanifa dai da safen nan aka sake ta, kiran direba ta ya zo ya ɗauke ta. Tana dawowa gida ne ta ji abin da ya faru, wanda a dalilin ruɗewa da ta yi ta kasa jiran mami ta kammala haɗa breakfast je asibitin tare, ta wanka ta garzayo. Kashe ma nan ido ɗaya sannan ya ce, "Zan yi magana da shaiɗaniya," yayin da ta kwashe da dariya ta ce, "Please hasko min ita in ganta kafin ka kashe. Dan na san haɗuwar ku ba daɗi za ta yi ba." Ai kuwa kamar yadda Hanan ta buƙata hakan ya yi. Briefly ya hasko Hanifa wacce ta ƙaraso wajen shi yayin da ya kalli screen na iPad ɗin shi ya ce, Za mu yi magana anjima. Hanan wacce idanuwanta suke wangale ba ta iya cewa komai ba, hakan ya tabbatar mishi da lallai akwai magana wadda ya tabbatar za su yi ta anjima. Yanzu saboda mugunta da rashin imani ka sani cewar Fafa yana kwance a gadon asibiti tun jiya, shine ka bar ni na kwana a cell. Wallahi sai na gaya ma Fafa shi da yake yi maka kallon wani waliyi, to sai ya san halinka. Banza mugu kawai, ta faɗa tana kuka. Sadiq ma wadda ko kallonta bai yi ba na ga ya koma kan MacBook ɗin shi ba tare da ya ce mata komai ba, kamar ma bai kula da tsayuwarta a wajen ba. Cike da ɓacin ran hakan ta ce, "Ina Fafa yake?" Sanin ba zai amsa ta ba ne ta juya za ta shige ɗakin Fafa yayin da ta yi karo da Dr. Mansur yana fitowa tare da nurses ɗin. "Doctor, ya Fafa yake?" ta tambaye shi da sauri. Dr. Mansur wanda ya ɗan yi murmushi ya ce, "Ki kwantar da hankalinki, lafiyar shi ƙalau. Zan iya ganin shi?" Dr. Mansur ya ce, "Eh, za ki iya. Amma kuma yanzu Sadiq yake son ya gani tunda mun zata shi kaɗai yake a wannan lokacin." Ya kalli Sadiq ya ce, "Za ku iya shiga." Gani na Sadiq ya rufe MacBook ɗin shi sannan ya miƙe bi bayan Hanifa wacce tuni ta shige. Zaune yake a kan gadon yayin da idanuwan shi suke a rufe. Hanifa ce ta shigo a ruɗe tana kuka, ta ƙaraso wajen shi ta yi gadon za ta rungume shi yayin da na ga ya dakatar da ita. Gani na yi ta maƙale yayin da hankalinta yake a tashe tana kallon Fafan nata wanda ko kallonta bai yi ba. Babu shakka ran shi a ɓace yake. Wannan shine karo na farko da yake yi mata haka. Hawaye ne suka ci gaba da wanke mata fuska yayin da jikinta ya fara rawa. "Papa, ka yi haƙuri ka yafe min. Ɗana na ji," ya faɗa yana sakin murmushi. Sadiq wanda ya ƙaraso cike da girmama ya ce a jikinsa, ya ce, "Alhamdulillah, Dr. Mansur ya faɗa min kun kwana a nan kai da Hafiz. Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi." Kafin ya amsa ne Hanifa ta kalli Sadiq sannan ta kalli Fafa ta ce, "Papa, me yasa kake gode mai bayan munafiki ne? Ka san abin da ya min kuwa? Bari na yi fa a police station na kwana sai yau nan." Ki min shiru cikin tsawa, na gaji da wannan halin banzan naki. Idan har Sadiq ya bar ki a station kin kwana, hakan yana nufin saboda kin yi wani abu ba daidai ba ne. Ba kya tunanin abin da zai faru da kika mari ɗan gidan mataimakin gwamna? Ta ce, "Amma Fafa ya isa." Hanifa ya faɗa cikin tsawa. Hanifa wacce hawaye suke bin fuskar ta gani na ta zaro idanuwa tana kallon Fafa nata cike da mamaki. Yau wace rana Fafa ya yi mata tsawa a dalilin wani bare can wanda ba su haɗa dangi ba, ba dangin iya ba na baba. Hakan yana nufin cewar Sadiq ya fi shi matsayi a wajen mahaifinta. Hakan yana nufin abin da ya faru da ita bai damu Fafa ba. Kwankwaso ƙofa aka yi, Mami ce da Hafiz suka shigo riƙe da kayan abinci. Yayin da fuskar su ta nuna tsananin murna da farin ciki, da alama da sun ji labarin cewar Fafa ya farka. "Alhamdulillah, Fafa ya tashi," Hafiz ya faɗa yayin da Mami ta ƙarasa kusa da shi ta ce, "Ya jikin naka?" Yana murmushi ya ce, "Alhamdulillah." Hanifa dai gani na yi ta tashi ta koma wata kujera a gefe ta zauna yayin da take ta share hawayenta. Mami wacce ta zauna kusa da Fafa ne ta shafa wuyan shi da fuskar shi tana tambaye shi yadda yake ji. Sadiq da Hafiz kuwa suka fice sannan suka fita suka bar Hanifa da kanta yake a ɗaure tana share hawaye. Zaune yake a cikin motar shi a parking lot na gidan. Kiranta ya amsa a lokacin. A yau ɗin da rana aka sallami Fafa a dalilin na ce ma Dr. Mansur da ya sallame shi tun da lafiya yake jinsa. Likita da ya so ya ajiye Fafa na 'yan kwanaki amma ya ƙi, don haka ne ya sallame shi tare da alkawarin biyo shi har gida ya duba jikin nashi. Fafa da har suka bar asibitin bai yi ma Hanifa magana ba, da alama da ta ɓata mishi rai wannan karan. Sosai jikinta ya sanyi saboda wannan shine karo na farko da Fafa ya fushi da ita, gaba ɗaya kanta ya ɗaure ta rasa abin yi. To fa. Yana amsa kiran Ya ji ta fashe da dariya, ya ce, "Me abin dariya?" Ya tambaye ta kai tsaye. Hanifarka, duk da na ganta amma na tabbatar da ba ta jin magana, duk da ban ƙare mata kallo ba. Da ganin idanuwanta za ka gane fitinanniya ce. Please ka gaya min ya kuka yi ɗazu, kar da ya share ta kai kamar yadda ka saba. Me yake tunani ya faɗa. Hanan ta kwashe da dariya ta ce, "Da gaske Cokofi, kai ne ainihin ɗan wulaƙanci, sannan sai ka ja gefe ka ce baka so a wulaƙanta ka." Ya ce, "Haka ma za ki ce a nan? Wai yaushe kika lalace ne ban sani ba. Gaba ɗaya kin juya min baya. Gaba ɗaya da kika fi kowa sani na amma kike faɗin haka, to shi kenan." Ta ce, "Ba haka ba ne, yi haƙuri, wasa nake yi." Na haƙura my sweet nan, ya zan yi da ke? Ke ma kin san ba zan taɓa iya yin fushi da ke ba. Murmushi ta yi ta ce, "Thank you." Fitowa ya daga motar shi yayin da na ji yana faɗin, "Yanzu dai bari na tafi, da za ka sallami fafan nata daga asibitin. Na zo gida ne don na duba shi." Ta ce, "Allah sarki, Allah ya ba shi lafiya. Idan ka ga Hanifa ka ce mata masoyiyarta tana miƙo mata gaisuwa daga Egypt." Ya ce, "Ki zo Najeriya mana da kanki ki gaya mata saƙon." Fashewa ta yi da dariya a daidai lokacin da ya yi ringing ɗin ƙofar gidan. Kar ka manta ka kira ni anjima. Kar ki manta ki kira ni anjima. Ta ce, "Ba matsala kyakkyawa, I love you, bye." Ya ce, "I love you too." Yana kashe wayar ne Hafiz ya buɗe ƙofa, da alama ma fita zai yi. Ganin Sadiq ne ya sanya suka koma tare yayin da suke ta magana. Kwance yake a kan doguwar kujera riƙe da remote yana kallon tashar CNN. Kwanon fruit salad ne a kan center table, da alama dai ya sha ya ishe shi. Hanifa ce tsugune a gaban shi tana share hawayen fuskarta, sanye take cikin kayan bacci na wando tirikwata da 'yar ƙaramar t-shirt. Ta ɗaure gashin kanta a tsakiyar kai. Ta yi kyau sosai da sosai. Duk da dai cewa kukan take, amma hakan bai hana kyan ta fitowa ba. Please Fafa, ka yi haƙuri, kai kaɗai nake da shi, idan kai fushi da ni mutuwa zan yi. Na yi alƙawarin zan canja. Hafiz ne ya yi sallama yayin da Sadiq yake fiye da shi, shi ma cikin sallama ya shigo. Fafa ne ya amsa sallamar su yayin da ya murmushi ya ce, "Ɗana." Da sauri Hanifa ta juyo ta gan shi sanye yake cikin wando sweat pant baki da polo t-shirt. Gashin kan shi da na fuska sai ƙyalli suke yayin da duk ya cika falon da ƙamshin turaren shi mai daɗi da sanyi sosai, ya yi kyau. Hanifa dai Allah ya sani ba ta ƙaunar Sadiq, amma kuma tana fatan ko da yaushe ta dinga ganin shi saboda bala'in kyan shi, amma kuma a wajenta ba za ta iya ba saboda Sadiq ba komai ba ne face maƙiyinta, maƙiyi ma na ƙarshe. "Ina wuni sir," ya faɗa. "Lafiya lau ɗana, zo ka zauna," ya nuna mishi kujera. Bayan ya zauna ne ya ce, "Ya jikinka? Ina fatan dai ka ci abinci." Ce, "Alhamdulillah, ba laifi, gaskiya na ɗan ci. Fruit salad ne na ɗora a kai," Fafa ya faɗa yana murmushi. Shi ma Sadiq murmushi ya ce, "To masha Allah." Hanifa wacce ta cika da ƙunci kasa motsi ta yi daga inda take. Muryar Fafa ta ji ya ce, "Tashi ki je ki kawo mishi abin motsa baki." Zaro idanuwa ta ce, "Fafa, ni?" Sadiq wanda ya kalla Hanifa karo na farko da ya shigo ne ya cika da mamaki. Tambayar shi ma take yi. Mahaifinta ya aike ta sannan ta tambaye shi. Wannan abin haushi ne. Shi kam da farko ma ya so ya ce a ƙoshe yake, amma ganin haka ya fasa yayin da ya zuba masarautar Allah ido. Wannan al'amari a wajen Hafiz dai ba sabo ba ne. Ya sani sarai abin da ya fi wannan ma Hanifa za ta yi. "Ba za ki je ba ne?" Fafa ya tambaya. "Fafa, na yi tsammanin masu aiki ne za su kawo kuma fa." "Me yake damun ki ne? Ba yanzu kike min alƙawarin cewa za ki canja ba? Kenan ƙarya kike min. Kenan ba za ki taɓa canja ba. Tashi ki tafi ki bani waje," ya faɗa cikin faɗa. "Papa, please ka yi haƙuri." Ya ce, "Hanifa na ce ki tashi ki fita," ya faɗa cikin tsawa. Fashewa ta da sabon kuka ta miƙe jiki a sanyaye ta fita yayin da Sadiq ya bi ta da kallo cike da mamaki.
Hafiz ne miƙe tare da faɗin, "Bari in kawo maka abin motsa baki, bro." Ya ce, "No please, I'm okay, Hafiz." Hafiz wanda still ya yana tsaye ya ce, "Okay to, ni bari in je na yi aski, dama zan fita ne na ga ka zo. Ina fatan zan da same ka." Sadiq ya duba agogo ya ce, "Gaskiya ba tabbas." "Ok to, idan dai ban same ka ba, good night kenan." Ya ce, "Eh." Sadiq ya faɗa tare da miƙa mashi hannu suka yi musabaha. Papa dai sosai yake jin daɗin yadda Hafiz da Sadiq suka saba da juna, ya yi fatan da ma Hanifa ta kwantar da hankalinta sun yi zaman mutunci, at least ko don irin abin alkhairin da ya yi ma kamfanin shi, ya yi deserving ta girmama shi, amma Sadiq da yanzu kuɗin kashewa. Banda haka da yanzu kuɗin kashewa ma banda Sadiq ba zai samu ba. "Papa, sai na dawo," Hafiz ya faɗa. Ya ce, "Sai ka dawo, Hafiz." Bayan Hafiz ya fita ne Papa ya gyara murya ya ce, Hafiz ya bani labarin abin da Hanifa ta maka a police station, abin gaba ɗaya abin haushi. Please ka yi haƙuri. Ya ce, "A'a please, ya kamata ni ya kamata in baka haƙuri da na bar maka ita ta kwana a station, ka yi haƙuri. Wani lokacin ina abu ba tare da na yi tunani ba," Sadiq ya faɗa. Murmushi Papa ya ce, "Ai ka yi daidai abin da kai mata. Dan inda tana da babban yaya na tabbatar abin da zai yi mata kenan. Duk da Asma'u ba ta tare da kai a kullum, na tabbata ka koyi abubuwa da dama, ka yi koyi da abubuwa kamar nata. Yanzu haka ina zargin kaina akan yadda Hanifa ta dawo." Daga nan Papa ya fara ba Sadiq labari tun lokacin da aka haifa Hanifa da yadda ta taso har zuwa yanzu. Ban yi tunanin soyayyar da nake nuna mata za ta sanya mata girma da irin wannan munanan hali ba gaba ɗaya. Mami ta yi ƙoƙarin ganar da ni irin halayen da Hanifa take, amma koyaushe ina sharewa saboda ni ban ga tana yi ba. Ko da yaushe ina tunanin irin 'yan ƙananan maganganun nan ne na kishiyar uwa. Amma a cikin 'yan kwanakin nan ne na fara tabbatar da maganar Mami, dukkanin abubuwan da take yi maka zuwa wulaƙanta ma'aikata da suke ƙarƙashin ofis a gida. Gashi kuma iya shegen nata har ya kai ga marin ɗan mataimakin gwamna wanda ya janyo mata shiga cell. A dalilin Hanifa ciwo na ya tashi har sai da na kwanta asibiti. Gaba ɗaya kaina ya kulle, na rasa ma ta ina zan fara. Kafin ka shigo roƙona take yi akan yafe mata akan abin da ta aikata, amma a gabanka ta ƙara kwafsawa, hakan yana nufin ba za ta canja ba kenan. Sosai Fafa ya bashi tausayi, ya kula da irin yadda yake son Hanifa da kuma irin yadda halayenta ya fara damun shi. Gyaran murya ya ce, "Yallaɓai, za ta daina, tana buƙatar discipline ne kawai, amma na tabbata za ta daina, ka yi haƙuri. Shi yasa nake so roƙi wata alfarma daga wajenka." Zuciyar Sadiq ce ta buga yayin da ya zama confused ba dalili, haka kawai sai ya ji gaba ɗaya rayuwar ma ta mai daɗi. Tun satin da suka wuce na kalli alaƙar ka da ita. Kuma na fahimci cewar kai kaɗai ne za ka iya taka mata birki a kan abubuwan da take yi. Na san na tambaye ka alfarmu da yawa, amma idan ba zai zama maka takura ba, ina so ka ɗauke ta daga nan, ka koya mata darussa da dama na rayuwa, sannan kuma ka koya mata tarbiyya. Cike da mamaki haɗe da rashin fahimta Sadiq ya ce, "Sir, ban gane ba." Murmushi Fafa ya ce, "Abin da nake nufi shine zan aura maka baby, ka tafi da ita ka hora min ita. Ina so ta koyi discipline, ka zama discipline master ɗinta. Idan ta gyara hali sai ka sallame ta ta dawo gida. Ni ba zan iya ba wa wani ba tunda mace ce kuma ba muharramarka ba ce. Ba zan iya baka ita ba tare da aure a tsakaninku ba. Shi yasa zan aura maka ita, babu matsala. Wata muguwar zufa ce ta karyo wa Sadiq duk da sanyin esin da yake ratsawa a falon.
Na san za ka yi mamakin jin hakan daga bakina ko? Maybe kana tunanin zan mayar da 'yata bazawara da kaina, ka yadda da ni. Na zauna na yi nazari sosai, na fahimci lallai idan har baby ba ta canja irin wannan halin da take nunawa ba, to ko zaman gidan miji ma gagararta zai yi. Tunda ka gaya min ba ka da budurwa, na yi tunanin hakan ba zai zama matsala ba nan da ɗan wani lokaci ne. Sadiq dai gaba ɗaya ƙwaƙwalwar shi ma ta daina tunani mai kyau, ya tsaya ne a waje ɗaya. Ya rasa ma ta ina zai ɓullo da wannan roƙon. Fafa ne ya kalle shi ya ce, idan ba za ka iya ba ya shi kenan, ba wani matsala ba ne. A yadda Fafa ya magana, Sadiq ya fahimci cewar bala'in san da yake yi ma Hanifa ne ya sa ba zai taɓa iya hora ta ba. Sannan kuma tun da har yake da niyyar ba da aurenta don kawai a hora ta, to lallai ya gaji da halinta ne, amma kuma ai hakan bai yi ma'ana ba. Abu ɗaya, Sadiq yana masifar ganin girman Papa saboda abban shi kafin ya rasu sai da ya mai magana a kan shi, ya nuna mishi cewar aminin shi ne na ƙwarai. Papa yana ɗaya daga cikin mutanen da ya ta nanata mai sunayensu lokacin da zai rasu. Shi yasa lokacin da kamfanin shi ya kusa nutsewa ya yi mamakin yadda bai gaya mashi halin da yake ciki ba, sannan kuma sai da ya gani a labarai. Babu abin da ba zai iya yi mishi ba a rayuwa, amma auren Hanifa, yarinyar da ya tsana fiye da kowace mace a faɗin duniyan nan, gaskiya hakan da kamar wahala. Ni ka na ce to fa an zo wajen, ga Fafa dai zai kwafsa ma Hanifa, yana shirin aura mata mutumin da ta fi tsana a faɗin duniya, wato auren horo. Wannan lamari kuwa ya yi, ya Hanifa za ta ji idan har Fafa nata ya sanar da ita wannan zancen? Tabbas Sadiq ya samu dama na tafiyar da Hanifa yadda ya ga dama, tunda da alama Fafa ya bashi wuƙa da nama, amma zai amince da hakan kuwa? Menene zai kasance amsar da Sadiq zai bawa Fafa? Sai ku kasance da mu a gaba. Kada dai ku manta da ci gaba da danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa. Muna godiya.